Yafqahu qawli. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 36 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hud, daidai inda Allah Maɗaukaki ke cewa: wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Wato an yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, aka labarta masa cewa ba wanda zai sake yin imani daga cikin mutanensa in banda waɗanda suka riga suka yi imani a da. Kuma aka nuna masa cewa fala tabta'is bima kanu yaf'alun, wato kada ka damu dangane da abin da suke aikatawa. To daga nan sai Allah ya ce mai:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Ubangiji ya ce: wasna fulka, ka je ka kera jirgin ruwa, bi a'yunina, a ƙarƙashin kulawarmu, muna ganin abin da kake yi kuma za mu baka kariya, wa wahayina, da kuma umarninmu. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu, kada ka ce mun komai game da waɗanda suka zalunci kawunan su nan gaba, kar ka sake cewa da ni komai, ƙyale ni da su. Innahum mughraqun, lalle su ababan dilmiyarwa ne a cikin ruwa, sai Ubangiji ya halakar da su. Wannan da Allah ya tashi ansa addu'ar Annabi Nuhu kenan. Bayan Annabi Nuhu yayi wa'azi ba su ji ba, sai yayi musu addu'a: rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, rabbi inni maghlubun fantasir. Yana cewa ya Ubangiji, lalle ni an rinjaye ni, saboda haka ina neman agajinka. Yace ya Allah, kada ka bar koda masauki guda, koda gida ɗaya na zama na kafiri a bankasa. To shine sai Allah ya umarce shi da yin jirgin ruwa. Isna'il fulk, ka kera jirgin ruwa da kulawarmu da kuma wahayinmu. Sannan ya ce wala tukhatibni fil ladzina zalam, ma'ana ba sai ka sake cewa komai ba yanzu, in dai ka kera jirgin ruwa kar ka yi wani abu kuma sai an sake baka umarni karo na biyu. Shi kansa bai san meye hikimar da ta sa aka ce kera jirgin ruwa ba, saboda daidai lokacin garin da yake raye wuri ne na sahara ma, babu ruwa a wajen, babu teku, babu gulbi. Kuma wannan shine jirgin ruwa na farko da aka taɓa yi a duniya, kafin sa babu wani jirgin ruwa. Da haka bai san hikimar ba. Maganan cewa kar ka yi mun magana game da azzalumai, ma'ana kar ka tambaya me zan yi musu, dakata dai wani umarnin ya sake zo maka karo na biyu. Yanzu idan ka kammala jirgi, ka yi zangon farko na hallaka su, sauran al'amurra kuma ka saurara ka ga me zai biyo baya. Sai ce me?
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Wa yasna'ul fulk, sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da himma wajen kera jirgin ruwa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, lokacin da duk wani taro ko gungu na mutanensa suka zo suka wuce inda yake, sakhiru minhu, sai su rinka yi masa izgili, suna yi masa dariya. Wato yi masa izgili ɗaya daga cikin fuska biyu ne: ko ya zanto suna yi masa izgili cewa to me zaka yi da wannan katakwayen, saboda ba su taɓa ganin jirgin ruwa su a lokacin nan. Me zaka da katakwaye? Wannan abin da ake faɗa kenan ya same ka cewa mahaukaci ne. In ba mahaukaci, me zaka yi da katakwaye irin wannan? Ka zo ka ana haɗa katakwaye da kusa, me zaka yi da su? Wannan haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu suka ce a'a, dariya ake masa, ana cewa to wa'azi ya ki ci kuma an koma aikin kafinta, to ai da wannan ka fara ma tuntuni da yafi. Shine kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Qala, sai ya ce da su: in taskharu minna, in har yanzu kun mayar da ni abin yi wa shewa da dariya, fa inna naskharu minkum kama taskharun, lalle mu ma za mu yi muku dariya da kuma shewa, kama taskharun, kamar yadda kuke mana a halin yanzu. Sai ce me?
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani cewa man ya'tihi azabun yukhzihi, Wane ne azaba za ta zo masa wadda za ta kunyatar da shi? Wa yahillu alaihi azabun muqim, wane ne madawwamiyar azaba za ta sauka a kansa? Al'azabul muqim, azabar da idan ta zo ba ta kau, ba ta tafiya, madawwamiyar azaba. Wane ne wannan za ta same shi? Za ku gane wannan tsakanin ni da ku. Wato man yatihi azabun yukhzihi a nan a duniya kenan, azabun muqim fil akhirah kenan. Ni da ku za ku gane waye wannan za ta faru gare shi.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Hatta idza jaa amruna, al'amari ya kasance har ya zuwa lokacin da al'amarinmu ya zo a karo na biyu, wato al'amarin halakar da mutanensa kenan. Wa farat tannuru, wato sashin ƙasa gaba ɗaya ya rinka fitar da ruwa, shine at-tannur, ana nufin wajhul ardi, sasannin ƙasa gaba ɗaya babu inda bai yi idanu ya ta ruwa ba, tana fitar da ruwa. Waɗansu malaman suna fassara at-tannur da cewa shine tanda wadda ake soya waina a kai. To waɗansu malaman suna fassara shi da haka. Idan ya zanto wannan shine ma'anarsa, sai ya zanto ruwan da zai fara zuwa sai ya zanto nan ne aka sanya alamar halakar mutane. In kaga ruwa ya fara fita ta tanda da ake soya waina ko ake yin gurasa a kai, to alamar za a halakar da mutanen sun zo kenan. Yanzu kai sai ka himmatu ka je ka shiga cikin jirgin ruwa kenan. Ko kuma at-tannur ya zanto wajhul ardi, wannan shine fassarar da tafi dacewa da shi. An gane ko? Saboda ta ko ina fajjarna al-arda uyunan, haka Ubangiji ya ce, kasa ka ba ɗaya ta duniya ko ina sai ta zanto mare mari idanu na ruwa, ba ta wuri guda ya fara zuba ba. An gane ko? Har sai lokacin da wannan abu ya faru, kulna sai muka ce da shi ihmil fiha, ka ɗauka wani adadi na musamman fiha cikin jirgin ruwanka, min kullin, daga cikin kowane nau'i na halitta, zawjayn ithnaini, wato nau'in halitta guda biyu ko aure guda biyu, mace da namiji, cikin mutane mace da namiji, cikin kaji, cikin shanu, cikin raƙuma, cikin dukkan dangi na halitta da ke ban ƙasa, ka ɗauki mace da namiji ka sanya su cikin jirgin ruwanka. Wa ahlaka, sannan kuma ka ɗauki iyalin gidanka, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda magana ta riga ta gabata akan su cewa su halakakku ne, su ne matarsa da kuma ɗansa. An gane ko? To su wannan ba magana cewa ka ɗauke su ka sa su cikin jirgin ruwa, in ma ka kira su ba za su je ba. An gane ko? To a nan gurin ake nuna cewa wanda yake shugabanci kullum yana fara kulawa da haƙƙin jama'a kafin ya kula da haƙƙin kansa. Zai fara tunawa aljihun jama'a a cike suke kafin aljihuna? Shin jama'a suna da abinci kafin ni? Shin jama'a suna da magani kafin ni? Domin Allah ce ihmil fiha min kullin zawjayn ithnaini, duk nau'in halitta ka ɗauki iri biyu ka sa a cikin jirgin ruwa, sannan sai cewa ahalaka, sannan kuma ka sa iyalinka. Duka dabbobi da shanu da tumaki da awaki sai sun samu wuri, sannan iyalinka suka shiga da baya a matsayinka na shugaba. To ta hanyar haka ne ake gudanar da adalci kenan a cikin shugabanci. Amma idan ka fara da kanka kuma wace kai kenan? Shine Allah ya ce illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda magana ta riga ta tabbata akan su ta halaka cewa su za su halaka. Wa man aman, kuma ka ɗauki dukkan wanda ya yi imani cikin mutane ka sa a cikin wannan ruwa, wa ma a cikin wannan jirgin ruwa. Wa ma amana ma'ahu, babu ko wanda ya yi imani da annabi Nuhu alaihi salam illa qalil, face adadi kaɗan daga cikin mutane. Wannan adadi kaɗan ɗin waɗansu malamai suka ce 20, waɗansu suka ce 80. Babu dai wata aya ƙarara ko wani hadisi sahihi daga annabi da ya nuna adadin mutanen da suka yi imani. Allah da ya ce su ‘yan kaɗan ne, amma menene adadin su Allah ne ya barwa kansa sani. Duk abin da ake hikaitowa na adadin su a ce maza kaza ne, mata kaza ne, duk Isra'iliyat ne, ba su da asali daga cikin hadisi ko Qur'ani. Da Allah ya so bayyanar da adadin su da sai ya bayyana mana. Tunda da ya ce kaɗan ne, mu ƙyale su akan kaɗan ne kawai, shikenan a tafi haka. Sai ce me?
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Annabi Nuhu alaihi salam da ya zo zai hau jirgin ruwa, wa qala, ya ce da mutanensa kuma da wanda yake tare da su, irkabu fiha, ku hau cikin wannan jirgin ruwa, bismillahi, wato kuna masu neman agaji da sunan Allah, kuna masu hawa da ansa da kiran sunan Allah, majreha, wanda Ubangiji shine mai gudanar da wannan jirgi, wa mursaha, kuma Ubangiji shine zai tabbatar da ita ta tsaya in ta fara tafiya. Mujraha tafiyar da ita, mursaha shine zai riƙe ta kuma idan an je gaba ko idan an gama halakar da mutane, shi zai tsayar da jirgin ta tsaya inda ya kamata mu sauka. Shi kanshi bai san ba inda za a kenan, an ce dai a hau a tafi. Bismillahi mujraha wa mursaha. Inna rabbi, lalle Ubangiji na ta'ala, la ghafurur rahim, mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne ga halittunsa. Yanzu akwai wanda in za su hau mota sai su ce bismillahi mujriha wa mursiha. To ai ko ba jirgin ruwa za ku hau ba, kuma jirgin ruwan ma in ma ne yanzu ku hau ba irin na Annabi Nuhu ba ne ba. Yanzu in za ka hau doki ko za ka hau jaki ko za ka hau mota ko jirgi, ga abin da Annabi ya shirya da kai ka faɗa. Akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake kunshe da bayanin abin da ya kamata mutum ya karanta lokacin da zai hau wani abin hawa. Mu bar shi daga ƙarshe ma karanto shi don na ga yanzu ya bace mu. Ci gaba da aya ta gaba.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Wahiya tajri bihim, wahiya sai gashi ita wannan jirgin ruwa, wannan ya nuna jirgin ruwa yu'annas, dama jirgin ruwa alfulk yu'annas wa yuzakkar, ka iya cewa huwa, ka iya cewa hiya. Abin da yasa muka ce za a iya cewa huwa ya zo a cikin Qur'ani a siga ta muzakkar, da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa dangane da a cikin suratu menene, cikin suratu Yasin, fil fulkil mashhun, an gane ko, anna hamalna wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulki al mashhun. Sai aka ce kaga nan ya zo bi siga ta muzakkar, amma a nan gurin da ya ce ihmil fiha min kullin zawjayn ithnaini irkabu fiha wa hiya, ya zo ne muannas. Sannan akwai inda yake zuwa kuma da siga ta jam'i a cikin Alqur'ani, hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha. Idza kuntum fil fulki wa jarayna, kaga wannan nunin ce ta nunin niswa kenan, ya zo a siga ta ta'anis jam'i kuma, an gane ko. Wahiya sai ga jirgin ruwan nan ta bihim tana tafiya da Annabi Nuhu shi da mutanen da suke ciki, fi maujin suna tafiya cikin igiya ta ruwa, kaljibal, idan ruwa ya igiyar nan ya tsiri kai ka ce dutse ne idan ka gaishe. Wa nada Nuhu ibnahu, a wannan lokaci sai Annabi Nuhu alaihi salam yayi kiran ɗansa, atifatul ubuwa kenan, irin tausayi na uba, yanzu ya kasa hakura ya gyale ɗansa zai halaka, sai ya kira ɗansa. Wa kana fi ma'azilin, dan nasa ko da ya nisanci Annabi Nuhu, ya kaurace ya bar gidan, ba ruwan shi da Annabi Nuhu, dan yana ganin aqidar su ba ɗaya ba, addinin su ba ɗaya ba, sai gaba ma ya san ya zauna tare da shi, shine wa kana fi ma'azilin. Annabi Nuhu ya kira shi na cewa ya bunayya, ya kai ɗana, ya kai ƙaramin ɗana, irkab ma'ana, zo ka hau tare da mu cikin wannan jirgin ruwa, wala takun ma'al kafirin, kada ka kasance tare da kafirai waɗanda za a halakar, zo ka hau jirgin ruwa. Babba ne amma ke ce masa ya bunayya, wanda bunai kaga siga ce ta tasgir, ya mayar da shi ƙarami. To yana daga cikin gharad min aghrad tasgir a larabci, ga babban abu ne amma ka mayar da shi ƙarami don nuna tausayawa a gare shi. Ma'ana ina jin tausayin ka duk da girman ka da manyantakar ka, kamar yadda nake jin tausayin ƙaramin ɗana wanda yake bukatan kulawa ta. Shine ma'anan ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Sai ce mi?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Da yake taurin kai ne da shi, kala sai ya ce da shi sa'awi ila jabalin, ni zan je in fake in taru zuwa ga wancan dutsen, zan je in hau kan dutsen can. Ya asimu ni min alma, zai samu daman kare ni daga ruwa. Idan na hau Duk irin ambaliyar ruwa da ya ba za ta hau dutse ba, za ta shafe shi ba. Tunaninsa kenan. Kala, sai annabi Nuhu ya ce da shi, la asima al-yawma min amrillah. A yau babu wanda aka isa bayar da kariya gare shi fa daga al'amarin Allah. Al'amarin nan na azaba yau ba wanda za a baiwa kariya illa man rahima, sai wanda Allah kawai ya ji kansa. Ka zo ka hau. Kafin ya gama masa bayani, wa hala bainahum al-mawju, sai kawai igiyar ruwa ta yi tsiri ta datse tsakaninsu da shi, ta yadda shi baya ganin shi, shi baya ganin sa. Fa kana min al-mughraqin, dan ya kasance cikin waɗanda aka dulmiyar, wato a cikin wannan ruwa aka halakar da shi.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Wakila, sai aka ce, ya ardu, ya ke kasa, ibla ima'aki, haɗiye ruwan da kika riga kika furzar, wa ya sama'u, ya ke sama ko ya kai girgije, aqli'i, kame ruwanki, ki daina zubarwa, ya isa haka. Wato ruwan an fito da shi ne ta sama da kasa, ta yadda babu yadda za a yi mutum ya tsira. Ashe dabaran sa ta cewa sa'awi ila jabalin, ai ba zai kai labari ba. Da ruwan ambaliyar ruwan kasa ne da sauƙi, to daga sama ma tahowa yake. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Ubangiji haka ya ce, mun buɗe kofofin sama bima'in, da wani irin ruwa, munhamir, mai yawan sauka daga sama. Wa fajjarna al-arda uyuna, duk sasannin duniya gaba ɗaya suka zanto idanu na ruwa, ko ina ya zanto mare mare na ruwa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, ruwan sama da na kasa suka haɗu a tsakiya akan wani al'amarin da an riga an zartar za a yi shi, shine halakar da mutane. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Wa hamalnahu, sai muka ɗauki annabi Nuhu shi da mutanensa, ala zati alwahin, a bisa ga jirgin ruwa ma'abuciyar katako, wa dusur, da kuma kusoshi da ya kakkafa da su. Wato shine kafinta na farko. Da wannan ne malamai suke cewa sana'ar kafinta ita ce farkon sana'ar hannu a duniya, domin ita ce kuma sana'ar da Allah ya umarci farkon annabi a ban kasa. Shi yasa ba wasa ba annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi tsaftar abinci, mafi tsaftar dukiya da dan adam zai mallaka shine amalar rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Yace mafi tsaftan abinci, mafi kyawun hanya ta neman kuɗi shine aikin hannu. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi, aikin hannu kamar saka, kamar kafinta, kamar gyaran mota, kamar gyaran mashin. Wannan mafi tsaftar aiki kenan, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa kullu bai'in mabrur, sannan kuma kowace sana'a, kowane kasuwanci kuma wanda yake ya kuɓuta daga algushu, to shi ma kuma ya shigo ciki. Amma dai farko sana'ar hannu. Suka ce saboda shi mai sana'ar hannu mutum ne da yake yin abin da yake amfanan jama'a gaba ɗaya. Yanzu wannan jirgin ruwan shi ne tabbatar da rayuwar bil'adama a ban kasa, domin babu wanda ya tsira a lokacin a cikin duniya sai wanda yake cikin wannan jirgin ruwan. Me ya tabbatar da tsiran bil'adam? Sana'ar kafinta. Sai suka ce sana'ar kafinta kenan tana cikin sana'o'i mafi tsada, ko ka ce aikin hannu gaba ɗaya, duk sana'a ta hannu tana cikin sana'o'i abu mafi kyau kenan. Shi yasa Allah ya zabarwa annabi Nuhu ya zama kafinta, kamar da ya zabarwa annabinsa Dawud ya zanto makeri. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد وعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Sai aka tausasa masa dutse yake lankwasa shi kamar yadda ake cura wato gaya na fara, haka yake mulmula dutse, yana yin sana'o'i da shi, yana yin sulke na yaki da shi, yana yin takubba, yana yin al'amura na rayuwa wanda dan adam ke buƙata ne yau da gobe. Karfe. To dan saboda haka wato wannan ke nuna falalan wannan kamar da malamai ke faɗa. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da sama, kasa ki kame ruwan kasa, ki shanye ruwanki, sama kuma ki kame naki. Wa ghidal ma'u, sai aka riga aka tsotse ruwan gaba ɗaya, ya bace a cikin ƙasa. Wa qudiyal amru, An riga an kammala al'amari na halakar da mutanen annabi Nuhu. Wastawat, sai wannan jirgin ruwa ta daidaita alal Judi, akan wani dutse da ake kira Judi a can ƙasar Iraki. Wakila, sannan aka ce bu'udan lil qaumiz zalimin, nesantar rahama ta tabbata ga waɗanda suka zalunci kawunansu. Wato wannan ke nuna an riga an kammala da waɗancan mutane gaba ɗaya. Kafin mai nisa, abin da annabi ya shiryar da mu mu faɗa lokacin da za mu hau abin hawa, ɗayan biyu ne: ko dai hawa na zirga-zirgan ka ta cikin gida, ko hawa na tafiya. A kowanne akwai abin da za ka yi. Idan za ka hau abin hawa don zirga-zirgan ka na gida, ba tafiya za ka yi ba, ga yadda hadisi yake. Aliyu bin Rabi'a yake cewa na ga Aliyu ɗan gidan Abi Talib utiya bi dabbatin liyarkabaha, an kawo masa wata dabba zai hau. Falamma wada'a rijlahu fi rikab, yayin da ya dora kafarsa akan wannan abin da ake dora kafa na sirdin doki, kala, sai ya ce bismillah. Anan ya tsaya. Falamma stawa ala zahariha, da ya hau ya daidaita akan gadon bayan dabbar, kala alhamdulillah, sai kuma ya ce alhamdulillah. Summa qala, sannan kuma ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Zaka hau keke, ka taka feda, zaka hau mashin, zaka hau mota, bismillah. Kana karasa zama gaba ɗaya, alhamdulillah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sannan kuma alhamdulillahi, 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 so nawa kenan? Uku. Sannan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, so nawa kenan? Uku. Sannan kuma subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ko daga nan aka tashi daga tafsiri zaka gida, abin da zaka yi kenan. Daga gida zaka taho kuma haka zaka yi. Yau dai ba mu sani ba ko kai, amma muna sa ran daga gobe ka fara. Summa dhahika, bayan Ali bin Abi Talib yayi wannan sai kuma yayi murmushi. Faqila ya amiral mu'minin, sai aka ce da shi ya sarkin mummunai, min ayi shay'in dhahikta, me yasa ka dariya? Faqala, sai ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fa'ala kama fa'altu, na ga annabi yayi irin abin da na yi muku ɗin nan. Thumma dhahika, sannan shi ma yayi dariya. Fa qultu, sai na tambaye shi nace ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, min ayi shay'in dhahikta, me yasa kai dariya? Wai sahabbai in za su ruwaito hadisin annabi, irin halin da annabi yake ciki lokacin da ya faɗa hadisin, sai sun ruwaito hadisin da haka. Irin wannan hadisin shine malaman hadisi suke kiransa musalsal. Sai musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu aba wallahi ambani alfata kazaka kad haddathanihi qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama. Haka suke ruwaitowa duk abin da annabi yayi sai sun faɗa wato wajen ruwaito hadisi. Faqala, da aka tambaye annabi me yasa kai dariya, sai ya ce inna rabbaka subhanahu wa ta'ala, lalle Ubangijinka mai girma mai kuma tsarki, ya ajabu min abdihi idza qala ikfir li, ya'lamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi. Lokacin da duk bawa ya ce igfir li, gafarta mun ya Allah, Ubangiji na mamakin wannan bawa da ƙarfin tunaninsa da hangen nesansa, ya ce ya gane ba mai gafarta zunubai sai ni, dan haka sai roke ni. Wato Allah na son bawa yayi haka. To wannan lokacin da ka hau dabba kenan ko ka hau abin hawa a zirga, san bawa yayi haka idan ka karasa sauran. Na biyu, idan za ka yi tafiya daga wani gari, daga tasha za ka Kano, sai ka shiga mota, ko ka je ka shiga Borno Express za ka Kano, me ya kamata ka yi? Na akwai hadisin Abdullahi dan Umar, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam su tabbata gare shi, kana izastawa ala ba'irihi, ya kasance duk lokacin da ya daidaita da zama a gadon bayan raƙuminsa, kharijan ila safarin, yana mai fita saboda tafiya, kabbara salasan, yana yin kabarbari guda uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala, sannan sai ya ce subhanallazi sakkara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sannan sai ce Allahumma inna nas'aluka Fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Wannan addu'ar yin bulaguro kenan, addu'ar yin tafiya. Akan kowane irin abin hawa zaka hau, zaka yi wannan. Wa idza raja'a, idan annabi ya dawo daga bulaguro, kala hunna, sai ya sake maimaita wannan abin wurin dawowa din. Wa zada fihinna, sai kuma yayi ƙari da waɗansu kalmomi, aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Daɗi akan abin da ya faɗa lokacin tafiya, sai ya ƙara wannan kalmomin, aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Wannan hadisi riwaya ne na Imam Muslim. Muslim ya rawaito shi, kaga hadisi ne ingantacce. A lokacin da yake cikin halin tafiya, duk lokacin da ya hau tudu shi da sahabbansa sai su yi kabbara, sai Allahu akbar. Idan ka yi gangara kuma sai su ce subhanallah. Duk lokacin da zaka hau tudu Allahu akbar, ka yi gangara subhanallah. A mota kake, a mashin kake, a jaki kake, akan kowane abin hawa kake, haka zaka yi. An sunnanta maka wannan. Wannan shi yasa ake a Ubangiji ke siffanta bayansa, yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. A kowane hali suna ambatan Allah. To ambatan Allah din shine irin yadda annabi ya tsara. Da Allah ce ayi ambato, to kuma sai ka je ka karbo timetable na ambaton daga wurin annabi. Shi zai tsara lokaci da kuma me zaka faɗa. Period ɗin gaba ɗaya annabi ke tsarawa cewa to idan ka je wuri kaza ga abin da zaka faɗa, lokaci kaza ga abin da zaka faɗa. Amma yan ƙyale ka kaɗai ko ina suka yi ta abin nan, akan mashin kana waƙa kana zikiri, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allahu, an ƙyale ka kai kadai kenan. Amma idan annabi ya tsara ma ga abin da zaka yi lokacin da zaka hau, ga abin da zaka yi zaka sauka, to sai ka fi samun tabbas cewa ka karɓi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi mana gaman katar. Dan haka ba za ka ce wa qalar ka bufi ha bismillah mujriha wa mursiha ba dan zaka hau wani abu. Wannan abin da muka karanta shi za ka yi ƙoƙarin kiyayewa. Sallaci.
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Wa anta ahkamu.
وأنت أحكم الحاكمين.
ونادى نوح ربه, sai annabi Nuhu alaihi salam ya roki ubangijinsa yana mai kiransa, faqala ya ce rabbi ya ubangijina, inna bini min ahli, lalle ɗana yana cikin ahalina, ka kuma mun alkawali ka ce babu wanda zai tsira sai ni da iyalina, kuma ka ce in riki abin da na samu damar riƙa na dukkan nau'i guda biyu na halittu, kuma ka ce wa ahlaka tare da 'ya'yanka da iyalinka, inna bini min ahli, to ga ɗana kuma zai halaka, kuma ɗana yana cikin ahalina, wa inna wa'daka alhaqqu, kuma lallai alkawalinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi hukuncin masu hukunci. Ma'ana yana roƙon Allah a tsamar da ɗansa daga cikin abin da yake cikin halaka. Sai Allah ce
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Qala, sai Allah ya ce da shi, ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlik, wannan ɗan naka baya cikin ahalinka, baya cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salihin, lalle aikin da yake kai aiki ne ba kyakkyawa ba, ba aiki ne na gari ba, kai ko mai aiki ne na gari, don haka ba dangantaka yanzu tsakaninku. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kada ka sake tambaya ta abin da baka da ilimi a kansa. Inni a'izuka, lallai ni ina yi maka wa'azi, ji Allah ke wa annabi Nuhu wa'azi. A'izuka, ina yi maka wa'azi, an takuna min aljahilin, kar ka yadda ka kasance cikin jahilai, masu yin abin da bai dace ba, masu roƙon abin da bai kamata su roƙa ba. Saboda haka duk mutumin da yake ba musulmi ba, ba a roƙan masa irin abin da kake roƙan ma ɗanka. Ɗanka ɗin nan ba musulmi ba ne, duk da ɗanka ne na cikinka. Sai annabi Nuhu ya ce mi?
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Qala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, inni a'udhu bika, lalle ina neman tsarinka, an as'alaka ma laysa li bihi ilmun, in ci gaba da roƙon abin da bani da ilimi akai, ka kare ni kar in sake yin haka. Wa illa taghfir li, kuma in har baka yi mun gafara ba dangane da abin da ya wuce baya, wa tarhamni, ko baka ji kaina ba, akun min al-khasirin, ina jin tsoron in kasance cikin waɗanda suke masu tabewa. Wannan ya nuna ga yadda istighfari take. Yanzu yana neman tsari kar sake yi nan gaba, sannan sai yayi istighfari yana nema a yafe masa na baya. Amma kana cikin barna kuma kana ta istighfari, kana barna kuma kullum a ce kai istighfari 100, kuma ka sake fita waje kai barna, ya zama wasa kamar da abin kenan. Gashi abin da yake cewa inni a'udhu bika, ina neman tsari da kariya ta musamman daga wajenka, an as'alaka ma laysa li bihi ilm, dangane da roƙonka abin da bani da ilimi akai, kar in sake, ka bani kariya kar in sake yi nan gaba. Yanzu yana roƙon a kare shi na gaba tun kafin ya roƙi a yafe masa na baya kenan. Wannan ya nuna ya ɗauki azama ba zai sake yi ba. Sannan sai ya dawo maganan na baya, wa illa taghfirli, in ba ka riga kai gafara ba dangane da abin da na yi baya, wa tarhamni, in ba ka riga kai mun rahama ba, akun min al-khasirin, zan kasance cikin waɗanda suke masu hasara.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Kila sai aka ce da shi, ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, ihbit bi salamin minna, sauka da sallama ko kuma da aminci na musamman minna daga gare mu. Wannan ya nuna yayi waccan addu'a ce lokacin yana cikin jirgin ruwa. Yanzu jirgin ruwa ya tsaya, sai aka ce ihbit, sauko daga cikin jirgin ruwanka, bi salamin, kana cikin aminci, tare da aminci da kai, minna, amincin daga gare mu, wa barakatin alaika, da waɗansu albarkatu masu tarin yawa da za su sauka a kanka, wa ala umamin mimman ma'ak, da kuma albarkatu da za su sauka akan al'ummar da ke tare da kai. Sauran halittar da Allah ya tsamar da kai, duk albarkatu za su lulluɓe ku. Wa umamun sanumatti'uhum, har ma da waɗansu mutane kuma nan gaba, sanumatti'uhum, za mu jiyar da su daɗin duniya kaɗan, summa yamassuhum minna azabun alim, sannan kuma azaba mai radadi ta shafe su wadda za ta zo musu daga gare mu. Wato wannan na nuna waɗannan da suka yi imani da shi duk albarka ta sauka a kansu. To sai dai ƴaƴansu da za su haifa da jikokinsu da za su biyo baya, shin su ma albarkar za ta shafe su? Ubangiji ya nuna su ma waɗanda za su biyo baya albarkar za ta shafe su, sai dai in suka bijire to za mu ɗan jiyar da su daɗi na albarkatun duniya ɗin kaɗan, amma a lahira kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Amma su wanda suke tare da kai da kai da su, albarkar duniya da ta lahira duk kun riga kun same ta. An gane ko? Ihbit bi salamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak. Wannan albarkatun duniya da na lahira duk sun shafe ku. Ƴaƴa da jikoki da za ku haifa kuwa, to wannan wa umamun sanu matti'uhum, wannan ma iya jiyar da su daɗi kaɗan har waɗanda suka bijire suka kangare, amma sun mai masu minna azabun alim. Tallace.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Tilka min anba'il ghaibi, waɗancan kissoshi da suka gabata suna daga cikin labarai na gaibu, nuhiha ilaik, muke yin wahayin su gare ka. Wannan magana ce zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko duk wani mai ɗaukan Qur'ani ya fahimci abin da Qur'ani ke cewa. Abin da ya gabata ɗin can kissoshi ne na labaran gaibu, baka nan abin ya faru, kafin ka zo duniya abin ya faru, yanzu muke labarta maka su. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, da can baka san wannan kissoshin ba kai da mutanenka, min qabli haza, kafin saukar da Qur'ani akan ka.
Da haka fasbir, ka yi haƙuri wajen aiki da Alƙur'ani, ka tuna duk irin gwagwarmayar da za ka yi. Annabi Nuhu ya yi makamanciyarta a ban ƙasa, kuma ya yi haƙuri har ya zuwa lokacin da Allah ya hallakar da abokanan adawarsa, shi kuma ya ba shi nasara. Kai ma ka juri haƙuri, kamar darasi ne aka ba da yanzu ake ce ma ka ɗauki haƙuri yadda annabi Nuhu ya yi, kai ma ka yi ƙoƙarin yin haka. Innal aqibata lil muttaqin, lalle kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu takawa ga Allah, masu jin tsoronsa da kuma kiyaye dokokinsa.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Abu na gaba shine labarin annabi wato Hud alaihi salam wanda aka tura shi zuwa ga Adawa. Allah ya ce wa ila adin akahum huda, ya zuwa ga kabilar Adawa mun tura dan uwansu shine annabi Hudu alaihi salam. Lokacin da ya je kala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bautata ma Allah, ba ku da wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi. In antum illa muftarun, abin da kuke ciki na bautar gumaka ba abin da kuke face kirkira wadda kuka kirkiro daga karan kawunan ku ba tare da madogara ba ta shari'a.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, la as'alukum alaihi ajra, abin da nake kiran ku ba na roƙon ku wani lada da za ku bani, ina karantar da ku, ina sanar da ku abin da zai amfane ku a duniyar ku, abin da zai tsamar da ku daga fushin Ubangiji. In ajriya illa ala Allah, amma ladana ba a wurin kowa yake ba sai a wurin Allah. Allazi fatarani illa ala allazi, ladana ba wurin kowa sai ga wanda fatarani ya kage halitta ta, shine Allah ta'ala. Afala taqilun, shin ba za ku hankalci abin da nake faɗa muku ba? A jiya a kisar annabi Nuhu ya ce wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala. A nan gurin annabi Hudu na cewa la as'alukum alaihi ajra. Haka kowane annabi abin da yake cewa mutanensa la as'alukum alaihi ajra wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Duk abin da nake karanta muku bana buƙatar lada, bana bukatan ku bani wani sakamako, in ajriya illa ala rabbil alamin. To shine da wannan sai waɗansu malamai suke cewa shin ya halatta ga malami mai karantar da addini ya karɓi lada idan ya karantar da wani abu na addinin musulunci ko bai halatta ba? Suka ce waɗansu suka ce bai halatta ba. Menene madogarar ku? Suka ce ga annabawa kowanne ɗaya daga cikin suna cewa mutanen sa la as'alukum alaihi mala, ma as'alukum alaihi min ajr, in ajri illa ala rabbil alamin. Annabi ko ya furta cikin hadisi ya ce al ulama warasatul anbiya, su malamai magada ne ga annabawa. Saboda haka lalle su ma yadda waɗanda aka gada ba su karɓi lada ba, su ma magadan kar su karɓi lada. Waɗansu malaman suka ce a'a ya halatta, amma da sharaɗi idan ya zanto cewa malami an mamaye lokacinsa na fita kasuwa ko na zuwa neman abincinsa, an ɗauke shi gaba ɗaya wajen karantarwa, to ya halatta idan an ba shi wani abu ya karɓa, don saboda lokacinsa aka karɓa shi yasa ya karɓa, ba don saboda karantarwarsa ya karɓa ba. Su ma masu wannan suna da madogara, suka ce akwai ababai da dama waɗansu mutane sun yi wani abu wanda yake na hidima wa addini, amma da ƙarshe sun karɓi lada kuma annabi ya tabbatar da su. Suka kawo hadisin da ke cikin Bukhari wanda sahabban nan suka je wani gari ba ba su masauki ba, kunama ko maciji ya harbi shugaban garin, aka zo wajen su neman magani, suka ce a'a ba za mu yi muku kyauta ba sai kun biya. Aka ce za a ba su lada, sannan suka je ɗaya daga cikinsu ya karanta suratul Fatiha ya tofa ga wannan mutum da maciji ya harbe shi, kuma ya kasance ya daina jin dafin. Da aka ba su abin da aka ba su na dabbobi, suka zo wajen annabi suka ce ba za mu fara ci ba sai mun faɗa ma ga abin da ya faru, shin wannan abin ya halatta ko bai halatta ba? Annabi ya ce ma adraka annaha ruqya, wa ya sanar da kai Fatiha tana magani idan an yi tofi? Yace je ka yanka, idan kun yanka ne ma ku kawo mun cinyar gaba a cikin wannan akuya. Wannan sai nuna annabi ya tabbatar da su.
A wani hadisin ya ce inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah, mafi kyawun abin da ya kamata ku karɓi lada akai littafin Allah. Saboda haka da dai waɗansu hadisai da suka dogara da su. A taƙaice dai ta fuskar karantar da addini, idan malami yana da abin da zai ce sha, to ba sai ya karɓi lada a wajen mutane ba. Idan malami baya da abin da zai ce sha, mafi kyau baitul mali ne ko wani kwamiti na gungun jama'a suna da wani asusu da za su taimaka wa malamin su dan kare tozalta, su tanadan masa abin da zai ce sha shi da iyalinsa dan ya karantar da su, ya karantar da 'ya'yansu. Wannan shine abin da tsari ya tabbatar. Shi yasa ko da can tun lokacin halifancin sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su, baitul mali aka ware wato kuɗaɗe na biyan malamai da suke karantarwa. Amma abin da ake magana, mutum ya zo fatawa ka ce a'a ba zan yi fatawa ba sai ka kawo ₦10. Addini da ka santa to ka faɗa masa, ko da ko bayan ka faɗa zai zage ka, wannan dole ka isar. Amma abin da ya shafi koyarwa ta yau da gobe, ba bukatarsa ta yau dangane da ibadar da zai ba, to wannan ne ake maganar cewa halaccin karɓan wato lada akai ko rashin karɓa. To sai Allah ce
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara a wurin Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi daga kurakuran da kuke ciki. Idan kun yi haka, yursilis samaa alaikum midrara, Ubangiji zai aiko muku da girgije, midraran yana mai yawan zubar da ruwa daga sama. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, kuma Ubangiji zai kara muku ƙarfi ila quwwatikum zuwa ga ƙarfin ku na da, ma'ana ya ƙara karfafar ku ta kowace fuska. Wala tatawallaw mujrimin, kada ku juya baya kuna masu aikata ayyuka na barna.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Qalu, bayan duk waccan nasiha da ya musu, amma sai mutanensa suka ce ya Hudu, wato ya kai Hud, ko ladabi babu, haka suke kiransa, gayan sunan ya Hudu, ya kai Hudu, ma ji ita na bi bayyana, ya zuwa yanzu baka ba mu hujja ba, wai duk abin da aka faɗa a baya ba hujja bace ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik, kuma mu ba za mu bar gumakan mu ba, ba za mu bar allolin mu ba, an qaulika kawai dan maganarka, saboda maganarka ka zo kai mana daɗin baki mu sauka, muna nan akan abin da muka samu iyaye da kakanni akai. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma mu ba za mu taɓa yin imani da kai ba, in ma za ka haƙura ka haƙura. Irin ansar da suka ba shi kenan.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Annabin Allah Nuhu Ahud bai gajiya ba, ya ci gaba da faɗakar da su duk da bagaken magana da suke faɗa. To kuma sai suka ɗauki wani sabon salo, sun ga sun faɗi bakar magana bai daina bai na ci gaba da wa'azi, sai suka ce inna qulu, to ba abin da za mu ce da kai illa ataraka ba'du alihatina bisu, abin da kawai muke tsammani allolinmu ne suka yi fushi da kai, wani sashi ne, ba dukan allolin ba, ba'du alihatina, wani sashi daga cikin allolinmu ne suka fara yin fushi da kai, shi yasa kake tafiya kake sambatu, kana cewa ba za a bauta wa kowa ba sai wani abu guda ɗaya. Wannan sambatu ne ka fara yi saboda alloli sun fara yin fushi da kai, gumaka sun fara fushi da kai, haka suka ce. Qala, sai ya ce da shi inni ushhidu Allah, ni ina sanya Allah ya zanto shaida tsakanina da ku, washhadu, kuma kuma ku zanto shaida, anni bari'un mimma tushrikuna min duni, ni fa ba ruwana da dukkan abin da kuke bauta ba Allah ba, bana jin tsoron sa.
Kada ku ɗauka yadda ku kuke jin tsoron saba ma ababan da kuke tsammani alloli gare ku, ni zan ji tsoron saba masu. Kada ku ɗauka yadda kuka canfa gumakanku cewa in an rabu da su arzikin mutum zai karye, zai samu tangarɗa a rayuwa. Ana neman agajinsu ko kulawarsu, kuma kar su yi mun abin da suka fasa. Fakiduni jami'an, ku yi mun kaidi ku da su gaba ɗaya, summa la tunzirun, kada ku yi mun jinkiri ko da na minti 5 kan abin da kuka yi niyya.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Yace da su inni tawakkaltu ala Allah, ni na riga na dogara ga Allah ta'ala, babu abin da zai same ni sai abin da Allah ya hukuntar. Ma min dabbatin, babu wata dabba ko wata halitta da ke tafiya a ban kasa, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, face sai Allah ya zanto yana riƙe da zankonta. Kowace dabba Ubangiji na riƙe da ita, ma'ana a ƙarƙashin gudanarwarsa take. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle Allah ta'ala shine mai shiryarwa bisa ga tafarki madaidaici. Sai Allah
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Fa in tawallau, idan har kun juya baya ba ku an shi abin da na zo da shi ba, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaikum, to ni dai na riga na isar muku abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, Ubangiji ne zai maye kasa da waɗansu mutanen da ba ku ba, wala tadurrunahu shay'a, ku ba ku isa ku cutar da shi komai ba. Ma'ana in kun kiji Allah sai ya saukar da azaba ya kautar da ku a sake halittar waɗansu halitta sababbi a ban kasa. In ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid kuma zalika ala Allah bi aziz. Inna rabbi ala kulli shay'in Hafiz, lalle Ubangiji na hafizun, wato mai kiyayewa ne ala kulli shay'in akan kowane irin abu, shi ke ba da kariya ga kowane abu, don haka shi nake sa ran ya bani kariya, bana jin tsoron ku.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Walamma jaa amruna, yayin da al'amarin mu ya zo na hallakar da adawa, najjaina hudan, sai muka tsamar da annabi Hudu alaihi salam, wallazina amanu ma'ahu, tare da wanda suka yi imani da shi, bi rahmatin minna, mun tsamar da su da wata rahama ta musamman daga gare mu. Wa najjaynahum, mun tsamar da su min azabin ghalid, daga azaba wadda take mai kauri ko azaba mai girma. Sai ce me?
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Wa tilka ad, waccan kabila da kuka ji labarin ta ita ce kabilar adawa. Jahadu bi ayati rabbihim, sun yi musu, sun karyata ayoyin da ubangijinsu ya turo musu. Wa asaw rusulahu, kuma sun saba wa manzannin Allah, domin sabawa manzo ɗaya daidai yake da sabawa dukkanin manzanni. Wattaba'u amra kulli jabbarin anid, sun bi bayan umarnin da dukkan wani mai girman kai mai taurin kunne ya yi musu daga cikin shugabanninsu, suka ƙyale umarnin Allah.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Da suka yi wancan abu da aka ambata a baya, wa utbi'u, sai aka bi bayan su, fi hadhihi dunya, a wannan rayuwa ta duniya, aka bi bayan su da la'anatan, wato la'anta, aka nesantar da su daga rahama ta Ubangiji. Wa yawmal qiyama, ha kuma a ranar tashin kiyama sakamakon zai kasance za a la'ance su, ma'ana a kore su daga rahamar Ubangiji. Ala inna adan kafaru rabbahum, ku saurara, lalle adawa sun bujire, sun kafirce ma ubangijinsu. Ala, kuma ku saurara, bu'udan li'adin qaumi hud, nesantan jin kai ta tabbata li'adin ga adawa, qaumi hud, waɗanda su ne mutanen annabi Hudu alaihi salam. To ina ganin saboda lokaci ya ja sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Kuma ina ganin kila daga gobe karatun zai dan fita a guje har dai mu je ƙarshen sura, tunda kila nan gaba ba za mu fi darasi biyu ba ko wani abu makamancin haka a darasinmu na wannan shekara. Allah shi mana gaman katar. Abu na farko, wani ɗan takaitaccen bayani dai, akwai wani littafi da wani ya rubuta mai suna Satanism Exposed, wanda yake ba da labarin shi da musulmi ne amma ya canza sheka ya shiga wani addini, da ya yi bayaninsa a cikin littafinsa. Sunansa wai Rabaran Isa. Ya faɗi dai maganganu a ciki da karece-karece marasa tushe. Irin wannan damfarar ba yau aka shayinta ba, an shayinta. Wani rubuta littafi ya ce su gari kaza sun fita daga addinin musulunci sun shiga wani addini, don saboda su addinansu ba su da abin da za su gamsar da mai saurare ya karɓa, dole sai an haɗa da ƙarya. Amma addinin musulunci ko baya bukatan sai an yi wannan ƙaryar, a fili ne mutum ke zuwa masallaci ya musulunta, ba wai sai a cikin azumi ba, a dukkan kwanakin shekara. Da wuya a kowane gari daga cikin manyan birane na ƙasar nan, da wuya a ce an shafe sati ɗaya ko kwana 10 ba a samu wani ko wata sun musulunta ba. Wanda wannan alƙalin kaɗai da aka ce musulmai su rubuta su ba da report a shekara, za a ga adadin da suke musulunta suna da yawa. Amma su ko sai sun buƙaci su faɗa abin da ba shi ne ba. To kawai abin amfanin faɗansa ba wai dan abin ya damu mutane ko kaza kaza ba, don saboda dai musamman waɗanda suke ba su yi karatu na addini ba, sun yi karatun zamani kuma addini bai dame su sosai ba, kila idan irin wannan littafin ya faɗa hannunsu ba su da wata garkuwa da za su kare kansu. Babban abin da za ka shawarci dukkan wani mutum da yake so ya wa kansa adalci shine ya karanci kowane addini kafin ya shiga cikinsa. Musulunci a buɗe yake, kuma yana Qur'ani a rubuce yake da harshe daban-daban, kuma an fassara shi. Mutum zai iya karantawa ya fahimci saƙon da yake ciki kai tsaye, ko mutum zai iya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a rubuce a cikin littattafai da dama, wanda zai iya fahimtar saƙon da yake ciki kai tsaye ba tare da an yi wa mutum waɗansu dabaru makamantan irin waɗanda waɗansu suke yi ba. Da haka ba wani doguwar magana da zan yi akan wannan, kamar yadda mai littafin ya buƙaci in yi doguwar magana akai, sai fa in hali ya kama a wani lokacin da ba wannan ba. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramaka Allah, mai tambaya ta farko yake cewa mutum ne ya rasu ya bar yaronsa kankani, kuma yana da dukiyan da ya kai mizani a fitar da zakka. To za a fitar da zakka ne dangane ga yaro kankani bai balaga ba?
Yaro ƙarami ana fitar masa da zakka, domin zakka wani haƙƙi ne da yake da alaka da ita dukiyar karan kanta. Ta fi shafar dukiya din sama da shi mai dukiyar. Ta yadda zakka take shafar mai dukiya ta fuska ɗaya ne, kasancewarsa musulmi ko ba musulmi ba. Da zaran musuluncinsa ya tabbata an ce musulmi ne, to ko da yaro ne ƙarami sai an fitar masa, matuƙar kuɗin sun kai zakka. Ko da mutum yana da taɓin hankali sai an fitar masa, matuƙar kuɗin sun kai zakka.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina gaskiyar wannan magana wai kan cewa su Imam Gazali sun yi aƙidar Ash'ariya da sauran malaman sunna da suka zo bayan Imam Abul Hassan al-Ash'ari?
Muhammad al-Ghazali haka ne, ba ma ash'ariya ba, yayi abin da yafi ash'ariya muni ma, tunda da ya tasirantu da ilimin falsafa. Ilimin falsafa kuma waɗanda mutanen Greek su suka fara kirkiro shi tun lokacin su Aflatun da su Farfarios da dai waɗansu manya-manyan mutanensu da suka yi rubuce-rubuce, tunaninsu game da Allah, tunani game da ranar tashin kiyama, tunani game da annabta. Wanda Gazali ya taɓa samun kansa a cikin wannan halin, waɗanda suke tunanin kawai su annabawa ma mutane ne kawai, waɗansu mutane masu basira da tunani da iya magana da suka iya sanin su zuga mutum ya yi aiki na alheri ko su ba shi tsoro ya nisanci mummunan aiki, amma ba dan akwai wuta akwai aljanna ba. Wannan wuta da aljanna duk annabawa suna kawowa ne a matsayin labari dan wayo da jan hankalin jama'a. Haka malaman falsafa suke ɗauka. To Gazali ya samu kansa a cikin wannan. To daga baya kuma sai ya samu canji, ya zo ya fita daga falsafa, ya kuma tsitsinewa falsafa a cikin littafinsa Tahafutul Falasifa, wanda har kwanan gobe malaman falsafa din da suka yi imani da ita suna jin haushin wannan littafi na Gazali. Da haka waɗansu suka yi masa raddi, suka sa Tahafutut Tahafut, suka mayar masa da martani. To amma bayan ya bar falsafa kuma sai ya tattara kayansa gaba ɗaya, sai kuma ya shiga cikin sufanci, kuma ya zama masu zafi a cikin sufaye. To a cikin wannan marhalan da yake ciki ne ya yi littafin sa mai suna Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin, wanda a ciki ya yi magana akan hukunce-hukunce na fikihu, ya yi magana akan akhlaq, ɗabi'u na gari da ya kamata mutum ya yi, ya yi magana akan tazkiyatun nafs, wato mutum ya ga datti ko na hasada ko na girman kai, ya yi magana akan al'amura da dama, kuma ya yi magana akan sufanci. Daga cikin irin ababen da ba zan manta ba wanda ya hikaito, akwai wani babban wali da ya faɗi sunansa da yake cewa yana cewa ka zo mu je in kai ka je ka ziyarci wane, ya ambaci sunan wani wali. Shine ya ce a'a, ni ba ruwana da shi, ina cikin harkokina da kalwata ta ibada, ina zan je in ziyarci wani, ba ni da lokaci. Ya ce ka zo mu je in kai ka ka ziyarce shi. Ya dai na ce masa, har da ƙarshe yake ce masa kai wanda za ka kai ni in ga ziyarar nan wane ne? Ya ce duk matsayinsa dai bai kai matsayi na Ubangiji ba, to ka rabu da ni. Shi kuma sai ya ba shi ansa da cewa yo ai wanda zan kai ka ka gan shi, ganinsa so ɗaya ya fi maka alheri sama da ka ga Allah so 70. Wannan yana nan cikin littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. To shi sa sufaye suke zuga shi, suke ce masa Hujjatul Islam. To babu abin da ya tara cikin littattafansa akwai sufanci da hadisai da'ifai da mawdu'ai waɗanda duk ya gina waɗansu ababai akai. Shine Zainuddin al-Iraqi, babban malamin hadisin nan da ya alfiya ta ilimin hadisi, ya zo ya takhrij na hadisan da ke ciki, ya ware hadisai masu kyau da marasa kyau ya faɗakar kai. To amma da ƙarshen rayuwar Muhammad al-Ghazali ya yi nadamar dukkan zangon da ya samu rayuwarsa a ciki, da zangon da ya samu rayuwarsa a ciki na falsafa, da zango kuma na sufanci. Ƙarshen rayuwarsa ya mutu da Sahihul Bukhari akan kirjinsa yana karanta shi. Yana nadama, yana cewa duk abin da ya yi ta ƙoƙari ya fahimci Allah ta fuskar wayo da malaman Greek suka tsaro ya kasa gano Ubangiji. Da ya bi Alkur'ani da tuntun ya riga ya gano Ubangiji, da tuni ya fahimci Ubangiji da girman ikonsa da kuma cewa shi cancanta abautawa. Amma ya tsaya yana kafa hujja da dalili na hankali cewa tsakanin kaza da kwai wa ya riga wani, kaza ne ya riga yi kwai ko kwai ne ya riga yi kaza, har kiyama ta tsaya ba za ka gano wa ya riga wani ba ciki. Saboda haka ka tsaya ka bi yadda Ubangiji ya ce maka meye mafarkon al'amura, meye ƙarshen su. To saboda haka ilimin falsafa da ilimin mantiq su ne Gazali ya tasiranta da su, amma dai ƙarshen rayuwarsa an nuna cewa ga irin abin da ya samu kansa akai, don haka ana sa masa ran rahama ta Ubangiji ta'ala. Falsafa dai kan ya riga ya barta dama tun asali, kuma ya yi littafi a kansu. Aqidan ashariya kuma akan ta ya rayu kan. Kuma wannan aqidan ashariya akwai malamai da dama duk akan ta suke, wanda kuma an san su malamai ne masu tsantseni da jin tsoron Allah gurgurdan ikon su. Amma fahimtar addini daban, ilimi daban. Sai ka fahimci wata matsala ta addini kuma wata ta daure maka duhu baka fahimce ta ba. Haka kuma da gaziyawar dan adam din kenan. Kuma ya danganci yanayin garin da ka tashi a ciki, wace aqida ce take cin ganiyar ta a lokacin nan. In ba haka ba, Jalaluddin Suyuti kaga babban malami ne, ana masa lakabi da Khatimatul Huffaz, amma shi ma akan aqidan ash'ariyanci ya mutu. Haka irin su Sharafuddin An-Nawawi da sauran manyan malamai da sauransu. Amma wannan abin da malamai ke cewa, ko auna ayyukansu na gari da waɗanda suke ba na gari ba, za ku samu ayyukansu na gari yayi rinjaye. Da haka wannan ayyukan nasu taro masu yawa na gari sun isa su yi belin su akan kurakuran da suka samu kansu a ciki, ko da ko ta fuskar aƙida ne, musamman akan irin abin da suna da hanzari a kansa. Don haka bai kamata ba mutum yanzu ya munana magana ga irin waɗannan malaman, ko Jalaluddin Suyuti ko Sharfuddin An-Nawawi, ko ya munana magana hatta ga Gazali, bai dace ba.
Mai tambaya ta gaba ke cewa mutum ne mahaifinsa ya aike shi, misali ya so wani abu da aka san farashinsa. To da ya je wajen ciniki, ko ya iya magana ne, sai ya nemi a sauƙaƙa masa kamar naira 50 50 haka akan abubuwan. To ya matsayin wannan kuɗin? In ya ci ya yi laifi ne? Ragin da aka masa.
Ya yi laifi, ya yi laifi. Sai ya dawo da kuɗin gida wurin mai su, ya ce gashi an samu rage a kasuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani ya je ya so wani abu, ya ba shi kuɗin abin guda ɗaya, da ya je sai ga kasuwa ta abin nan, sai ya so guda biyu ya kawo wa Annabi. Ya ce ga guda biyu, sai Annabi ya ce a sayar da ɗayan, ina da bukatan ɗayan. Shikenan ta kare. Kaga bai soke ba aljihunsa.
Na. Mai tambaya ta gaba take cewa yake cewa wata mace ce mijinta musulmi amma ita Kirista. To mijin ya yi ƙoƙari ya shigar da ita musulunci, ya ci dai nasara.
Ya shigar ita to
Daga ya ci nasara ta musulunta. To a rashin karantarwa sai ta ga kamar babu hujja dangane da musuluncin da ya sa ta, sai ta fita ta koma kiristancinta na da. To a nan ne kafin ta shigo musulunci na farko sai ya ce to idan ya kusance ta kamar ya kusanci gyatumarsa, sai ta zo kuma ta shiga musulunci. To mai tambaya nan yake cewa shin zai yi kafara ne dangane da shigowa musuluncin nan da ta yi ko ba zai yi kafara ba?
da can yayi wancan abin tun tana ba musulma ba.
Na'am.
Yanzu ta riga ta zo matarsa, sai yayi shine abin da zai kuɓutar da shi, saboda ya fita daga shubha. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin mijin da baya biya wa matarsa buƙata kamar ciyarwa, tufatarwa da sauransu? Abin da ita
Za a yi masa wa'azi, a faɗakar da shi ya ji tsoron Allah cewa matarsa tana da haƙƙi a kansa na ciyarwa da tufatarwa da sauransu. Wa'azin da za a yi masa kenan kawai. Ci gaba.
Tambaya ta gaba take cewa kuma mijin ne baya kula da addini kuma ɗan giya ne, shin ya halatta ta nemi saki a gare shi?
Idan ta yi masa wa'azi ko ta sa waɗanda za su yi masa wa'azi su yi masa, yaƙi yarda ya bari, tana da dama ta nemi rabuwa da shi, tunda wannan shine halin da yake ciki. Shan giya yana da hatsarin gaske. Annabi ya tabbatar cikin hadisi, duk wanda ya sha giya sai an yi kwana 40 yana sallah ba a karɓa. Kwana 40 cur sai ya yi ta dole, dan in bai yi ba kuma ana bin sa. Za a tambaye shi da ukuba a ranar tashin kiyama, yayi kuma babu lada, hasarar ladan da za a yi masa dan a yi masa ukuba kan shan giyan da yayi. Saboda haka wannan yana da hadari, bai kamata musulmi ya tsaya yana wasa da addininsa ba. Idan baka sha ba abin da zai same ka, hasali shan zai jawo maka waɗansu matsaloli a addininka da kuma rayuwarka. Ci gaba.
Tambaya ta gaba take cewa mutum ne ya saki matarsa ya ce na sake ki saki uku, to shin za ta ɗauka a saki ɗaya ne ko a ukun za ta ɗauka?
Yanzu wannan mai tambayar da ya taɓa jin fatawa ta da, sai ta ɗauka a ukun, tunda dai ya taɓa jin me na faɗa da ku, yanzu me zafin yake so, to sai ta ɗauka a ukun. Ci gaba.
Tambaya ta gaba yake cewa mutum ne aka ce an bashi ya sadaka, sai uban yarinyar sai ya biya masa sadaki. To shin ya matsayin wannan auren ya ta
A ba sadaka ba kenan yanzu. Ya ba shi sadaki sadaka, amma ba sadakar ya ba shi ba. Ya halatta mahaifin yarinya idan yana da dukiya ya baka kuɗi dan ka biya sadakin yarsa, ya halatta ka karɓa. Wannan babu wani abu, ba za a ce ya baka sadakar ya ba. Sadakar ya shine a zo a ce kawai zo a daura aure ka tafi, an sarayar da sadaki, babu shi babu maganarsa, an baka ita sadaka. To wannan ba wanda ya isa sarayar da sadaki. Amma mutum ya baka kuɗin ya ce zo ka biya sadakin yata, ya halatta ka karɓa. Ko bayan kai ka bayar da kuɗin ya shiga hannunta ta ce to ga rabi riƙe, ga kashi 2/3 je ka kai harkokin gaba ka ƙara a jarinka na kasuwanci, ya halatta. Fa yantubna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Amma tun farko za a daura aure a ce babu sadaki, yar sadaka ce, to wannan bai tabbata ba a shari'a, babu shi.
Tambaya ta gaba take cewa shin sadaki da ake bayarwa na amarya ne ko iyayenta ne za su riƙe?
Haƙƙin amarya ne. Wa atun nisa'a Saduqatihinna nihla, sadaki haƙƙi ne na amarya. Saboda haka sai dai in ba ta da wayo iyayenta su riƙe mata dan su gudanar mata, su sai mata abin da zai amfane ta, dan kila za su fi gano hanya mafi dacewa ta kashe sadakin sama da ita. Amma dai ku sani cewa sadaki haƙƙi ne na mace. Duk inda Allah ya maganar sadaki galibi cikin Qur'ani yana dangantawa mata shi. Atuhunna ujurahunna farida wala junaha alaikum fima taradatum bihi min ba'd al-farida atun nisaa sadaqatihinna nihla. Duk inda aka magana sadaki ana dangantawa mace shi, saboda haka haƙƙi ne nata.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya san farillai da sunnoni da mustahabbai na sallah da kabili da kuma ka'ida da za a ce sai ya cika kafin ya zama liman.
Inda ya san wannan ya isa ya zama liman. Yanzu abin da ake buƙata bayan ya san wannan ya iya karatun Qur'ani. Tunda annabi ya ce fali ummun nas fali umman nas aqra'uhum likitabillah, wanda yafi iya karatu. Idan aka samu ga wani ya san fikihu da yawa, wani kuma ya san dan kadan amma ya iya Qur'ani, to ba ruwanmu da wancan wanda ya san fikihun da yawa, sai mu zaɓi wannan wanda yake yana da fikihu kaɗan kuma ya iya karatun Qur'ani da tsari, sai mu ce kai ne limami. Wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Saboda wannan dan nuna falalan Qur'ani, a lokacin annabi idan mutane sun mutu da yawa akan sa su a kabari guda wajen binne su. In an zo binne su sai annabi ce wa ya fi haddan Qur'ani, idan aka nuna shi sai ya fara sa shi a inda alƙibla take, sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, sai Allah ka mu gobe.
Assalamu alaikum.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين.
Shi da musulmi ne amma ya canza sheka ya shiga wani addini da ya yi bayaninsa a cikin littafinsa. Sunansa wai Rabaran Isa. Ya faɗi dai maganganu a ciki da karece-karece marasa tushe. Irin wannan damfarar ba yau aka shayinta ba, an shayinta. Wani ya rubuta littafi ya ce su gari kaza sun fita daga addinin musulunci sun shiga wani addini, don saboda su addinansu ba su da abin da za su gamsar da mai saurare ya karɓa, dole sai an haɗa da ƙarya. Amma addinin musulunci ko baya bukatan sai an yi wannan ƙaryar, a fili ne mutum ke zuwa masallaci ya musulunta, ba wai sai a cikin azumi ba, a dukkan kwanakin shekara. Da wuya a kowane gari daga cikin manyan birane na ƙasar nan, da wuya a ce an shafe sati ɗaya ko kwana 10 ba a samu wani ko wata sun musulunta ba. Wanda wannan alƙalin kaɗai da aka ce musulmai su rubuta su ba da report a shekara, za a ga adadin da suke musulunta suna da yawa. Amma su ko sai sun buƙaci su faɗa abin da ba shi ne ba. To kawai abin amfanin faɗansa ba wai dan abin ya damu mutane ko kaza kaza ba, don saboda dai musamman waɗanda suke ba su yi karatu na addini ba, sun yi karatun zamani kuma addini bai dame su sosai ba, kila idan irin wannan littafin ya faɗa hannunsu ba su da wata garkuwa da za su kare kansu. Babban abin da za ka shawarci dukkan wani mutum da yake so ya wa kansa adalci shine ya karanci kowane addini kafin ya shiga cikinsa. Musulunci a buɗe yake, kuma yana Qur'ani a rubuce yake da harshe daban-daban kuma an fassara shi. Mutum zai iya karantawa ya fahimci saƙon da yake ciki kai tsaye, ko mutum zai iya karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a rubuce a cikin littattafai da dama, wanda zai iya fahimtar saƙon da yake ciki kai tsaye ba tare da an yi wa mutum waɗansu dabaru makamantan irin waɗanda waɗansu suke yi ba. Da haka ba wani doguwar magana da zan yi akan wannan, kamar yadda mai littafin ya buƙaci in yi doguwar magana akai, sai fa in hali ya kama a wani lokacin da ba wannan ba. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, mai tambaya ta farko yake cewa mutum ne ya rasu ya bar yaronsa kankani, kuma yana da dukiyan da ya kai mizani a fitar da zakka. To za a fitar da zakka ne dangane ga yaro kankani bai balaga ba?
Yaro ƙarami ana fitar masa da zakka, domin zakka wani haƙƙi ne da yake da alaka da ita dukiyar karan kanta. Ta fi shafar dukiya din sama da shi mai dukiyar. Ta yadda zakka take shafar mai dukiya ta fuska ɗaya ne, kasancewarsa musulmi ko ba musulmi ba. Da Zaran musuluncinsa ya tabbata an ce musulmi ne, to ko da yaro ne ƙarami sai an fitar masa, matuƙar kuɗin sun kai zakka. Ko da mutum yana da taɓin hankali sai an fitar masa, matuƙar kuɗin sun kai zakka.
Mai tambaya ta gaba yake cewa ina gaskiyar wannan magana wai kan cewa su Imam Gazali sun yi aƙidar Ash'ariya da sauran malaman sunna da suka zo bayan Imam Abul Hassan al-Ash'ari?
Muhammad al-Ghazali haka ne, ba ma ash'ariya ba, yayi abin da yafi ash'ariya muni ma, tunda da ya tasirantu da ilimin falsafa. Ilimin falsafa kuma waɗanda mutanen Greek su suka fara kirkiro shi tun lokacin su Aflatun da su Farfarios da dai waɗansu manya-manyan mutanen su da suka yi rubuce-rubuce, tunaninsu game da Allah, tunani game da ranar tashin kiyama, tunani game da annabta. Wanda Gazali ya taɓa samun kansa a cikin wannan halin, waɗanda suke tunanin kawai su annabawa ma mutane ne kawai, waɗansu mutane masu basira da tunani da iya magana da suka iya sanin su zuga mutum ya yi aiki na alheri ko su ba shi tsoro ya nisanci mummunan aiki, amma ba dan akwai wuta akwai aljanna ba. Wannan wuta da aljanna duk annabawa suna kawowa ne a matsayin labari dan wayo da jan hankalin jama'a. Haka malaman falsafa suke ɗauka. To Gazali ya samu kansa a cikin wannan. To daga baya kuma sai ya samu canji, ya zo ya fita daga falsafa, ya kuma tsitsinewa falsafa a cikin littafinsa Tahafutul Falasifa, wanda har kwanan gobe malaman falsafa din da suka yi imani da ita suna jin haushin wannan littafi na Gazali. Da haka waɗansu suka yi masa raddi, suka sa Tahafutut Tahafut, suka mayar masa da martani. To amma bayan ya bar falsafa kuma sai ya tattara kayansa gaba ɗaya, sai kuma ya shiga cikin sufanci, kuma ya zama masu zafi a cikin sufaye. To a cikin wannan marhalan da yake ciki ne ya yi littafin sa mai suna Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin, wanda a ciki ya yi magana akan hukunce-hukunce na fikihu, ya yi magana akan akhlaq, ɗabi'u na gari da ya kamata mutum ya yi, ya yi magana akan tazkiyatun nafs, wato mutum ya ga datti ko na hasada ko na girman kai, ya yi magana akan al'amura da dama, kuma ya yi magana akan sufanci. Daga cikin irin ababen da ba zan manta ba wanda ya hikaito, akwai wani babban wali da ya faɗi sunansa da yake cewa yana cewa ka zo mu je in kai ka je ka ziyarci wane, ya ambaci sunan wani wali. Shine ya ce a'a, ni ba ruwana da shi, ina cikin harkokina da kalwata ta ibada, ina zan je in ziyarci wani, ba ni da lokaci. Ya ce ka zo mu je in kai ka ka ziyarce shi. Ya dai na ce masa, har da ƙarshe yake ce masa kai wanda za ka kai ni in ga ziyarar nan wane ne? Ya ce duk matsayinsa dai bai kai matsayi na Ubangiji ba, to ka rabu da ni. Shi kuma sai ya ba shi ansa da cewa yo ai wanda zan kai ka ka gan shi, ganinsa so ɗaya ya fi maka alheri sama da ka ga Allah so 70. Wannan yana nan cikin littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali. To shi sa sufaye suke zuga shi, suke ce masa Hujjatul Islam. To babu abin da ya tara cikin littattafansa akwai sufanci da hadisai da'ifai da mawdu'ai waɗanda duk ya gina waɗansu ababai akai. Shine Zainuddin al-Iraqi, babban malamin hadisin nan da ya alfiya ta ilimin hadisi, ya zo ya takhrij na hadisan da ke ciki, ya ware hadisai masu kyau da marasa kyau ya faɗakar kai. To amma da ƙarshen rayuwar Muhammad al-Ghazali ya yi nadamar dukkan zangon da ya samu rayuwarsa a ciki, da zangon da ya samu rayuwarsa a ciki na falsafa, da zango kuma na sufanci. Ƙarshen rayuwarsa ya mutu da Sahihul Bukhari akan kirjinsa yana karanta shi. Yana nadama, yana cewa duk abin da ya yi ta ƙoƙari ya fahimci Allah ta fuskar wayo da malaman Greek suka tsaro ya kasa gano Ubangiji. Da ya ba Alkur'ani da tuntuni ya riga ya gano Ubangiji, da tuni ya fahimci Ubangiji da girman ikonsa da kuma cewa shi cancanta abautawa. Amma ya tsaya yana kafa hujja da dalili na hankali cewa tsakanin kaza da kwai wa ya riga wani, kaza ne ya riga yi kwai ko kwai ne ya riga yi kaza, har kiyama ta tsaya ba za a gano wa ya riga wani ba ciki. Saboda haka ka tsaya ka bi yadda Ubangiji ya ce maka meye mafarkon al'amura, meye ƙarshen su. To saboda haka ilimin falsafa da ilimin mantiq su ne Gazali ya tasiranta da su, amma dai ƙarshen rayuwarsa an nuna cewa ga irin abin da ya samu kansa akai, don haka ana sa masa ran rahama ta Ubangiji ta'ala. Falsafa dai kan ya riga ya barta dama tun asali, kuma ya yi littafi a kansu. Aqidan ashariya kuma akan ta ya rayu kan. Kuma wannan aqidan ashariya akwai malamai da dama do akan ta suke, wanda kuma an san su malamai ne masu tsantseni da jin tsoron Allah gurgudan ikon su. Amma fahimtar addini daban, ilimi daban.
Sai ka fahimci wata matsala ta addini kuma wata ta daure maka duhu baka fahimce ta ba. Haka kuma da gaziyawar dan adam din kenan. Kuma ya danganci yanayin garin da ka tashi a ciki, wace aqida ce take cin ganiyar ta a lokacin nan. In ba haka ba, Jalaluddin Suyuti kaga babban malami ne, ana masa lakabi da Khatimatul Huffaz, amma shi ma akan aqidan ash'ariyanci ya mutu. Haka irin su Sharafuddin An-Nawawi da sauran manyan malamai da sauransu. Amma wannan abin da malamai ke cewa, ko auna ayyukansu na gari da waɗanda suke ba na gari ba, za ku samu ayyukansu na gari yayi rinjaye. Da haka wannan ayyukan nasu taro masu yawa na gari sun isa su yi belin su akan kurakuran da suka samu kansu a ciki, ko da ko ta fuskar aƙida ne, musamman akan irin abin da suna da hanzari a kansa. Dan haka bai kamata ba mutum yanzu ya munana magana ga irin waɗannan malaman, ko Jalaluddin Suyuti ko Sharfuddin An-Nawawi, ko ya munana magana hatta ga Gazali, bai dace ba.
Mai tambaya ta gaba ke cewa mutum ne mahaifinsa ya aike shi, misali ya so wani abu da aka san farashinsa. To da ya je wajen ciniki, ko ya iya magana ne, sai ya nemi a sauƙaƙa masa kamar naira 50 50 haka akan abubuwan. To ya matsayin wannan kuɗin? In ya ci ya yi laifi ne? Ragin da aka masa.
Yayi laifi, yayi laifi. Sai ya dawo da kuɗin gida wurin mai su, ya ce gashi an samu rage a kasuwa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani ya je ya so wani abu, ya ba shi kuɗin abin guda ɗaya, da ya je sai ga kasuwa ta abin nan, sai ya so guda biyu ya kawo wa Annabi. Ya ce ga guda biyu, sai Annabi ya ce a sayar da ɗayan, ina da bukatan ɗayan. Shikenan ta kare. Kaga bai soke ba aljihunsa.
Na. Mai tambaya ta gaba take cewa yake cewa wata mace ce mijinta musulmi amma ita Kirista. To mijin ya yi ƙoƙari ya shigar da ita musulunci, ya ci dai nasara.
Ya shiga ita to
Daga ya ci nasara ta musulunta. To a rashin karantarwa sai ta ga kamar babu hujja dangane da musuluncin da ya sa ta, sai ta fita ta koma kiristancinta na da. To a nan ne kafin ta shigo musulunci na farko sai ya ce to idan ya kusance ta kamar ya kusanci gyatumarsa, sai ta zo kuma ta shiga musulunci. To mai tambaya nan yake cewa shin zai yi kafara ne dangane da shigowa musuluncin nan da ta yi ko ba zai yi kafara ba?
dacin ya yi wancan abin tun tana ba musulma ba.
Na'am.
Yanzu ta riga ta zama matarsa, sai ya yi shine abin da zai kuɓutar da shi, saboda ya fita daga shubuha. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin mijin da baya biya wa matarsa buƙata kamar ciyarwa, tufatarwa da sauransu? Abin da
Sai a yi masa wa'azi, a faɗakar da shi ya ji tsoron Allah cewa matarsa tana da haƙƙi a kansa na ciyarwa da tufatarwa da sauransu. Wa'azin da za a yi masa kenan kawai. Ci gaba.
Tambaya ta gaba take cewa kuma mijin ne baya kula da addini kuma ɗan giya ne, shin ya halatta ta nemi saki a gare shi?
Idan ta yi masa wa'azi ko ta sa waɗanda za su yi masa wa'azi su yi masa, yaƙi yarda ya bari, tana da dama ta nemi rabuwa da shi, tunda wannan shine halin da yake ciki. Shan giya yana da hatsarin gaske. Annabi ya tabbatar cikin hadisi, duk wanda ya sha giya sai an yi kwana 40 yana sallah ba a karɓa. Kwana 40 cur sai ya yi ta dole, dan in bai yi ba kuma ana bin sa. Za a tambaye shi da ukuba a ranar tashin kiyama, yayi kuma babu lada, hasarar ladan da za a yi masa dan a yi masa ukuba kan shan giyan da yayi. Saboda haka wannan yana da hadari, bai kamata musulmi ya tsaya yana wasa da addininsa ba. Idan baka sha ba, abin da zai same ka. Hasali shan zai jawo maka waɗansu matsaloli a addininka da kuma rayuwarka. Ci gaba.
Tambaya ta gaba take cewa mutum ne ya saki matarsa ya ce na sake ki saki uku, to shin za ta ɗauka a saki ɗaya ne ko a ukun za ta ɗauka?
Yanzu wanda mai tambayar da ya taɓa jin fatawa ta da, sai ta ɗauka a uku. Tunda dai ya taɓa jin mai na faɗa da ku, yanzu mai zafin yake so, to sai ta ɗauka a uku. Ci gaba.
Tambaya ta gaba yake cewa mutum ne aka ce an bashi ya sadaka, sai uban yarinyar sai ya biya masa sadaki. To shin ya matsayin wannan auren ya ta
A ba sadaka ba kenan yanzu. Ya ba shi sadaki sadaka, amma ba sadakar ya ya ba shi ba. Ya halatta mahaifin yarinya idan yana da dukiya ya baka kuɗi dan ka biya sadakin yarsa, ya halatta ka karɓa. Wannan babu wani abu, ba za a ce ya baka sadakar ya ba. Sadakar ya shine a zo a ce kawai zo a daura aure ka tafi, an sarayar da sadaki, babu shi babu maganarsa, an baka ita sadaka. To wannan ba wanda ya isa ya sarayar da sadaki. Amma mutum ya baka kuɗin ya ce zo ka biya sadakin yata, ya halatta ka karɓa. Ko bayan kai ka bayar da kuɗin ya shiga hannunta, ta ce to ga rabi riƙe, ga kashi 2/3 je ka kai harkokin gaba ka ƙara a jarinka na kasuwanci.
Ya halatta. Fa yantubna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Amma tun farko za a daura aure a ce babu sadaki, yar sadaka ce, to wannan bai tabbata ba shari'a, babu shi.
Tambaya ta gaba take cewa shin sadaki da ake bayarwa na amarya ne ko iyayenta ne za su riƙe?
Haƙƙin amarya ne. Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Sadaki haƙƙi ne na amarya, saboda haka sai dai in ba ta da wayo iyayenta su riƙe mata dan su gudanar mata, su sai mata abin da zai amfane ta, dan kila za su fi gano hanya mafi dacewa ta kashe sadakin sama da ita. Amma dai ku sani cewa sadaki haƙƙi ne na mace. Duk inda Allah ya maganar sadaki galibi cikin Qur'ani yana dangantawa mata shi. Atuhunna ujurahunna farida wala junaha alaikum fima taradatum bihi min ba'd al-farida atun nisaa sadaqatihinna nihla. Duk inda aka maganar sadaki ana dangantawa mace shi, saboda haka haƙƙi ne nata.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya san farillai da sunnoni da mustahabbai na sallah da kabili da kuma ka'ida da za a ce sai ya cika kafin ya zama liman.
Inda ya san wannan ya isa ya zama liman. Yanzu abin da ake buƙata bayan ya san wannan ya iya karatun Qur'ani. Tunda annabi ya ce fali ummun nas aqra'uhum likitabillah. Wanda yafi iya karatu, idan aka samu ga wani ya san fiqihu da yawa, wani kuma ya san dan kadan amma ya iya Qur'ani, to ba ruwanmu da wancan wanda ya san fiqihun da yawa, sai mu zaɓi wannan wanda yake yana da fiqihu kaɗan kuma ya iya karatun Qur'ani da tsari, sai mu ce kai ne limami. Wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Saboda wannan dan nuna falalan Qur'ani, a lokacin annabi idan mutane sun mutu da yawa akan sa su a kabari guda wajen binne su. In an zo binne su sai annabi ce wa ya fi haddan Qur'ani, idan aka nuna shi sai ya fara sa shi a inda alƙibla take, sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, sai Allah ya kamu da
Assalamu alaikum.
الرحمن الرحيم.